Salamu alaikum al'ummar musulmi. To, abubuwan nan ne da suka faru gaskiya sun damu Alpha Charles Borno. G-Fresh Al'amin, idan da yanda za a yi, ya kamata gaskiya ku yi ƙoƙari ku shirya kanku. Ku daina samun third party a cikin al'amuranku. Ni fa tun da na zo na haɗa auren nan, in kuka lura, duk wanda ya kira ni a cikin ku cewa nake ku bar ni a gefe, saboda ba na so wannan abubuwan da kuke na ƙuruciya a riƙa cewa Babiyana ta ce ko Babiyana na cikinsa. Na yi shi ne don Allah, shi ya sa na matsa gefe na yi shiru abuna. Babu ruwana. Kana son ta, ni na san halin da ka shiga a 'yan kwanakin nan, baka iya cin abinci, baka iya samun nutsuwa a kanta. Ita ma kuma ta shiga cikin tashin hankali, ba ta iya wasu nau'ikan abubuwa a dalilinka. And point of correction, Alpha ta yi magana ne in riddles, bata fito ta ce zarmalulin G-Fresh baya aiki ba, saboda Alpha da G-Fresh ba su taɓa masha abu, ba su taɓa kusantar junansu ba ko kuma su yi wani abu. Dama sai bayan aure aka ce za a yi. Yawwa, kuma in batun zarmalulu ne misali, ai G-Fresh an riga an wannan ɗin shi, ni fa na ɗauki nauyin maganin zarmalulu. Haka ba zancen test ne ya haɗa su faɗa ba, ba zancen zarmalulu shi ya haɗa su faɗa ba. Akan Daddy Lola aka samu hatsaniya. Kai Daddy Lolan ka, G-Fresh ya fito ya magana ya ce ba su yi test ba. Kai kuma Daddy Lola ka san ba a taɓa mu, da ni da Alfa ba a taɓa mu a wajen Daddy Lola. Daddy Lola kai tsallan baɗake ka duro ka ce ba za a taɓa 'yan uwanka ba. Shine kai bidiyo kai zobe ka zobe G-Fresh, shi kuma G-Fresh bai ji daɗin al'amuran ba, ya je ya samu Alfa bazazzau bazazzau. Ke Alfa, ga abin da Daddy ya yi, kuma na san kuna tare. Alfa nan take ta fito da wayarta. Tana fito da wayarta ta kirawo G-Fresh, ta ce G-Fresh, sorry, ta kirawo Daddy Lola. Brother Daddy Lola take ce mai ya haka, ya haka, ya haka. Sai ya yi mata bayani. Kun gane? To abin da ya haɗa su faɗa kenan, abin da ya tada ƙura kenan. Kun san Alfa, ita ma Alfan mu ba haƙuri ne da ita ba. Kun san shi ma G-Fresh sai a hankali. Nan suka yi tsallan baɗake suka tada masifa, suka yi da masifa suna tafiya, ita Alfa ta ma manta abin ya faru. Kai kuma G-Fresh aka gama zizzige ka a can gefe, aka ce kawai in abin nan ba zai yi ba ka ce ka fasa aure. G-Fresh ko ya ce ya fasa aure. Abin da ya faru kenan. Kowanne lafiyayye ne a cikinsu, ba wani zarmalulu baya tashi ko kuma Alfa wani test ko wani abu, duk ƙarya ne. Daddy Lola shine sanadi. Yawwa. To, masha Allahu, zan rufe maganar nan da I'm your celebrity kayan mata seller in the whole north. The one and only fortified plug da za ku samu kayan matanku. Yauwa, sannan dan Allah idan ka san baka da mata, idan ka san baka da mata, ka daina zuwa kana siyan maganinmu na ƙarfin maza. Yanzu akwai wannan shi sai biye-biye yake, biye-biye yake yana mun waya. Ya sai maganin mata, kana ta kira kana damuna in haɗa ka da wata. Ta ya za in haɗa ka da wata? Ni fa kasuwanci nake yi ta halal da halal, ba kawalci nake yi ba. In ka san baka da mata, ka daina zuwa kana siyan maganin mu, ka zo ka zama stranded, gaban ka ya zo ya tashi, ka zo ka rasa inda za ka sa shi, kai ta waye-waye kamar bunsuru. Na gaya muku, in ka san baka da mata, ka yi haƙuri da maganin mu, saboda mu maganin mu ba wai shaka tafi ba ne ba, ba shaka tafi traveling agency ba ne, a'a. Magani ne sha ya miƙe. Muna da sha ya miƙe, muna da sha ya tashi, muna da zumbur. Magungunan mu kenan. Ta. Yawwa, sannan ga masu fama da matsalar istimna'i, muna da magungunan istimna'i, muna da magungunan mata masu inganci, muna da magungunan mallaka masu kyau. Sannan kuma sai kun zo shagonmu, yana Gandun Albasa bayan katangar Rumfa College. Eh, nan Gilaso Plaza ba, a nan muke, sai kun zo.